الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 16 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 9 17 ga watan 4 2022 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine darasinmu na 16 a cikin wannan wata, shine kuma darasi na 30 a cikin wannan sura, shine darasi na 257 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 36, amma malam zai karanto daga aya ta 35 saboda suna da alaka da juna. Faɗin Allah ta'ala: idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
نعم.
فلما ودعتها قالت رب إني ودعتها أنثى والله أعلم بما ودعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Allah ta'ala ya ce: idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Wannan ayoyi muna cikin karatun su a darasin da ya gabata, inda Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari dangance da iyalan Imrana, wanda ɗaya ne daga cikin wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe su. Allah subhanahu wata'ala ya biyo bayan wannan da bayani akan kissar gidan shi Imran, wanda ƙarƙashin wannan za a zo a yi magana akan Annabi Isa, wanda ɗaya ne daga cikin wanda yake dangantuwa zuwa wannan gida na Ali Imran, wanda suna daga cikin waɗanda Allah ya zaɓe su. Sannan Allah subhanahu wataala ya yi bayani akan yadda aka haife shi don a tabbatar da cewa ba Allah ba ne ba kuma ɗan Allah ba ne. To sai Allah ta'ala yake bayar da labari dangance da yadda ma aka haifi mahaifiyarsa, shi Annabi Isa, lokacin da mahaifiyarta take cewa, Allah ya ce: iz qalat imra'atu Imran, ka ambaci a lokacin da matar Imran, iz qalat imra'atu Imrana, lokacin da matar Imrana ta ce: rabbi, ya ubangiji na, inni nazartu laka ma fi batni muharrara, ni na yi maka bakance game da duk abin da yake cikin ciki na ya zama yantacce, na yantar da shi daga yi min hidima da duk wasu hidindimu na duniya, na bayar da shi ya zama mai yin hidima wa ɗakin Allah mai alfarma, wanda shine Baitul Maqdis. Da haka ta ce: fataqabbal minni, da haka ya Allah ka amsa min wannan ibadar da na aikata, ko kuma wannan ibadar da nake niyyar zan aikata, ya Allah ka karɓa mun, innaka antas sami'ul alim, domin kai mai ji ne mai amsa addu'a, al'alim kuma wanda yake masani game da abin da ya fi dacewa da abin da ya fi dacewa da ɗan adam. Allah ta'ala ya ce: falamma wada'atha, a yayin da ta haife ta, kala, sai ta ce: rabbi, ya ubangiji na, inni wada'tuha untha, Ni na haife ta a matsayin ya mace. Ta yi tsammanin namiji za ta haifa, amma kuma sai ta haifi ya mace. Allah ya ce wallahu a'lamu bima wada'at, shi kuma Allah shine mafi sani game da abin da ta haifa. A jiya mun yi bayani a nan, idan mun ɗauki ƙira'ar wallahu a'la, wato abin nan, mun ɗauki ƙira'ar qala rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'tu, sai ya zamo cikon bayaninta ne kenan. Ita ce take faɗar Allah shine mafi sani game da abin da na haifa. In mun kuma ɗauki ƙira'a ta biyu wadda ta ce wallahu a'lamu bima wada'at, sai ya zama wannan jumla ce mu'tarida wadda Allah ya gitto ta domin yayi bayani akan cewa Allah shine mafi sani game da abin da ta haifa. Walaysa zakaru kal unsa, kuma namiji ba kamar mace yake ba, mace ma ba kamar namiji take ba. Wannan ita ce gabar da muka tsaya, walaysa zakaru kal unsa, namiji ba kamar mace yake ba, mace ba kamar namiji take ba, suna da bambanci da juna, suna da bambanci da juna. Da haka namiji shi yafi dacewa da bakancan da ta yi, shi yafi dacewa da hidimar masallaci, ba mace ba. Amma duk da haka gashi mace aka bata, bata san menene hikimar da take cikin wannan ba, bata san me Allah ya shirya game da wannan macen da aka bata ba. Don haka bata nuna kyama ga wannan ya macen da Allah ya bata ba, bata nuna damuwa ko wani abu akan wannan ba. Abinda take faɗa ɗin can hanzari ne take gabatarwa Ubangiji subhanahu wata'ala na bakancan da ta yi, gashi bata samu yadda take so ba, ta yi tsammanin namiji za ta haifa wanda shi ya fi dacewa da hidimar masallaci, amma gashi mace ta haifa. Amma duk da haka ta karɓe ta hannu biyu kuma ta zaɓa mata suna wanda yake mafi kyau daga cikin sunaye, wanda ta ce wa inni sammaituha Maryam, kuma lalle ni na raɗa mata suna Maryam. A jiya muka ce a malamai suka ce a lugar su in aka ce Maryam ma'anarsa shine al'abida, wadda take mai yawan ibada, ita ce Maryam. To ta zaɓar mata wannan suna ita mahaifiyar tata, ko dai zama suna ne mashhuri a wajensu wanda ana raɗa shi ga wanda ake so ya zama mai ƙoƙarin ibada ko mai ƙoƙarin taimakawa addini, ko kuma ya zama ta zaɓi wannan sunan ne saboda wani al'amari da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufi game da wannan sunan, sai ta zama qadiyatu ainin ce. Allah shine mafi sani game da dalilin da yasa ta zaɓarwa ‘yarta wannan suna. Na ma dai ta zaɓi wannan suna Maryam, ta ce ni na raɗa mata suna Maryam. To anan za mu fahimci cewa ashe yana halatta a raɗa wa yaro suna tun lokacin da aka haife shi ko tun a ranar da aka haife shi, wanda kuma wannan yana daga cikin sunnar Manzon Allah. Wannan abin da ta yi kuma sunna ta tabbatar mana da shi. Suka ce sai dai idan mutum bai shirya sunan ba, bai zaɓi sunan ba har aka haihu ba tare da ya zaɓi sunan ba. Amma in kafin mace ta haihu ya riga ya zaɓi suna, to tana haihuwa zai iya raɗa suna. Amma idan bai zaɓi suna ba sai bayan ta haihu ya ga mai aka haifa sannan ya yi tunanin wannan suna zai sa, to wannan sai zai iya bari sai ranar sati in ya zagayo sai ya raɗa suna, saboda ya zama ya dace da aiki da hadisan guda biyu dukkaninsu. Da hadisai guda biyu suka zo, ɗaya ya yi magana akan ko ya yi bayani akan zana wa yaro suna ranar da aka haife shi, ɗaya kuma ya yi bayani akan zana wa yaro suna rana ta bakwai. To kenan da wannan sai mu iya haɗa tsakanin dalilan guda biyu. In ka riga ka shirya suna kafin a haihu, ana haihuwa kana iya raɗa suna. In ko baka zaɓi sunan ba sai bayan an haihu ne za ka yi tunani akan sunan, to wannan kana iya bari. In ka ga dama kana iya bari sai ranar sati sannan ka raɗa wa yaro suna. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka haifa masa ɗa, ya fito da asuba masallaci, sai yake cewa sahabbai: wuli dali al-laila waladun samaituhu Ibrahim. An haifa mun a wannan daren da ya wuce, an haifa mun yaro kuma na raɗa mishi suna Ibrahim. Kaga annabi ya raɗa masa suna tun ranar da aka haife shi. Wani hadisi ne wanda Imamu Muslim ya fitar da shi, hadisi mai lamba 2315. To sannan akwai hadisin aƙiƙa wanda manzo Allah yake bayani akan yadda za a yi wa yaro yankan suna. Sai ce tuzbahu yawma sabi'ihi, za a yanka masa dabbar suna a ranar satin haihuwarsa. Sai ce wa yuhlaqu wa yusamma, sai a yi masa aski kuma a raɗa masa suna. Kaga ya ce kuma yawma sabi'ihi, a rana ta bakwai. Shi ya raɗa a ranar da aka haifa, kuma ya ce A rana ta bakwai. Kuma duka hadisan sun inganta. Sai malamai suka ce to za mu iya haɗa su ta wannan hanyar. Kana iya raɗawa a ranar da aka haifi yaron in ka riga ka tanadi sunan. In ko baka tanada ba, to sai ka bari sai ranar sati sai ka raɗa wa yaro suna. Wanda shi ma wannan hadisin, hadisin aƙiƙa, Abu Dawud da Tirmidhi da Imamun Nasa'i duka sun fitar da shi. Kenan kowanne mutum ya yi daidai ne. To kaga wannan dalili ne da yake nuna wato shar'antuwar mutum ya raɗa suna tun ranar da aka haifi yaro. Kuma wannan shine abin da ake cewa raɗa suna, ba irin abin da ake yi ba idan aka haihu sai ranar sati za a gayyato malamai wanda su ne za su zo su raɗa suna. Akwai huɗu ba mata musamman da aka tanada, tana rubuce a cikin littattafai, irin littattafai na bidi'a za ka ga an kawo huɗubar suna, huɗubar juma'a, huɗubar ɗaurin aure, huɗubar kaza, har huɗuba gare shi shi zanen suna. To malamin zai hardace wannan huɗubar, sannan ya zo a bashi sunan jaririn, ya ba da umarni da zai bayar, a yi kaza, a yi kaza, a je a yanka dabba, a yi wane ne, a cika ka'idodi da sharuɗan da aka tsara na bidi'a. Sannan sai a ce to an raɗa masa suna kaza. Shikenan daga nan sai a ce to an raɗa masa suna wane, sai malamai a yi addu'a a ce an yi fatiya, an yi fatiya ta zanen suna. To wannan bai zo a shari'a ba, bai zo a sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Hatta abin da Ahlus sunnan ma suke yi, a zo a masallaci da asuba, akwai masu yi da asuba, a zo da asuba masallaci ga gaya wa liman an yi maka haihuwa yau ranar sati. Zaka liman bayan an gama sallah ya juyo ya ce to an yi ma wani haihuwa, ya masa suna wane, da haka a yi masa addu'a. Liman ya daga hannu yana addu'a. Wani gurin ma haddar dabino ake rabawa da cakwala a masallata Ahlus sunna. Wani guri a raba dabino da cakwala inda ba a yi sunna ce ake yi, ba a yi karatu ba, sai a rarraba cakwala a yi addu'a. To ba bambanci da wanda ya yi da rana, da wanda ya yi a masallacin, da wanda ya yi da safe bakin ƙofar gidansa, duka ɗaya ne, ba su da bambanci. Haka ba wanda shari'a ta zo da shi. Ko ba a raba cakwalan ba, ko ba a yi komi ba, a kaya wa liman ya waiwayo ya ce an yi mawa ne kaza, a yi addu'a, a yi kaza, duk wannan bai zo a shari'a ba. Ba laifi kai da kanka kana iya sanarwa 'yan uwa da abokan arziki an gama sallah, to 'yan uwa jama'a na samu karuwa, na masa suna wani, to Allah ya sa albarka, kowa ya yi addu'a. Wannan ba laifi irin yadda annabi ya yi. Amma a zo a ba liman shine zai yi, a yi kaza, a yi kaza, wannan bai zo a sunna ba. Kenan sai a kiyaye, bai zo a sunna ba, yana daga cikin abubuwa na bid'a wanda ya kamata a ce an kaurace musu. Sannan kuma wannan yana nuni zuwa ga cewa ashe uwa tana iya raɗawa ɗanta suna, ba sai uba ba. Yana da kyau ma uba ya riƙa barin uwa tana ɗanawa, kada ya gaza je gurin duk aihuwa aka yi shi zai raɗa suna, duk aihuwa shi ne. Ka bar ta, in Binta take so ta sa, in Tanko take so ta zaɓa ita ma, ka ce na baki ke ma ki ɗana. Sai ta zaɓi wani suna wanda ya mata, ta yawa ita ma akwai wani suna da take so wanda ya mata a ranta, ko sunan mahaifinta ko mahaifiyarta ko wani abu irin wannan. To sai ta ce to na zaɓi suna kaza, shikenan. Kar ka tsaya wani ja'in ja da ita, in dai sunan ba suna ba ne wanda yake ya saba wa shari'a ko wanda shari'a ba ta yarda da shi ba. In dai suna ne, ko da ka ji kai bai maka ba, in dai ita ya mata, bar mata ita ma ta ɗana. Yana da kyau wannan mu riƙa yin irin wannan, mu daina gazajewa duk suna ya zama kai ne da kai ne zaka zaɓi suna. Su ma a riƙa barin su suna ɗanawa wani lokaci, wannan yana da kyau. Da haka kaga ita mahaifiyar ita ce ta raɗa sunan da kanta, ba a gayyaci malamai ba, ba a yi wani abu irin wannan ba, saboda ba abu ba ne da ya zo a tsari na shari'a. Ta ce wa inni sammaituha Maryam, kuma ni na ambace ta da suna Maryam. Wa inni u'idhuha bika, kuma ni ina nema mata tsari da kai, wato ina nema mata tsari da kai ka kare ta daga sharrin shaitan. Lafazin u'idhuha ma'ana astajiruha bika laha, ina neman kariyarka a gare ta. Domin kalmar al-isti'aza ma'ananta shine al-istijara min amrin makruh, neman kariya daga wani al'amari wanda yake abin ki. Shi yasa muke neman tsarin Allah daga sharrin shaidan wanda yake jefaffe, muke neman tsarin Allah daga sharrin wutar jahannama domin a bar ƙi ce, muke neman tsarin Allah daga azabar kabari domin abin ƙi ne, muke neman tsarin Allah daga fitinan rayuwa da mutuwa a cikin sallolinmu, muke neman tsarin Allah daga fitinar almasihi Dajjal, saboda duk abubuwa ne wanda suke abin ƙi masu cutarwa. Malaman luga suka ce al'iyaz, wato suka ce al'iyazu min al-makruh. Kalmar al'iyaz ana amfani da ita ne game da neman tsari daga abin da yake abin ƙi. To akwai mai fuskantar ta, ita ce al-liyaz.
Ita kuma kalmar al-liyaz shi kuma ana amfani da ita fi raja'il mahbub, dangance da fatan abin da rai yake so, sai ka ce liyaz, yana a'uzu aluzu guda biyu. Har ma aka samu wani mai waƙe, duk da waƙen nashi akwai cike yake da shirka, yake cewa ya man aluzu bihi fima u'ammiluhu wa man a'udhu bihi mimma uhadhiruhu. Yace la yajburu an-nasu azman anta kasiruhu wa la yuhiduna azman anta jabiruhu. Abinda yake cewa ya man aluzu bihi, ya wanda nake fatan abubuwa da nake so daga gare shi, fima u'ammiluhu, da shi nake fata, a wajen shi nake sa rai, fima u'ammiluhu, dangance da abin da nake fatansa, nake gurinsa, wa man a'udhu bihi, kuma ya wanda nake neman tsari da shi, mimma uhadhiruhu, daga abin da nake jin tsoronsa. Yace la yajburu nasu azman anta kasiruhu, mutane duk in san taru ba za su iya dora kashin da kai ka karya shi ba, wala yahiduna azman anta jabiruhu, kun ba wanda isa ya karya kashin da kai ka dora shi. Wannan fa wani sarki ne yake wannan waken. In ka ji sai ka ce da Allah yake, in ka ji sai ka ce, sai ka ɗauka da Allah yake, amma wani sarki ne, wani sarki ne daga cikin sarakuna yake yi wannan waken. To kaga waɗannan sifofi ne ya ambata wanda ba sa dacewa sai da Allah, ba sa dacewa da kowa sai Allah subhanahu wataala. Amma su mawaka, kamar da Allah ta'ala ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, daman mawaka to wawaye halakakku su ne wanda suke bin su, masu waƙa irin wanda ta saba wa ka'ida. Kenan sai mu fahimci kalmar u'idhuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim, ma'ananta astajiru bika laha min ash-shaytanir rajim. Yalla ina neman kariyarka game da ita, ina neman kariyarka ka kare ta daga sharrin shaidan wanda yake jefaffe. A nan sai mu fahimci halaccin ko kuma shar'antuwar nema wa 'ya'ya kariya daga wajen Allah subhanahu wata'ala daga sharrin shaidan. Ba shaidan kaɗai ba, a nema musu kariya daga sharrin halittu baki ɗaya wanda suke ɗauke da sharri. Yana da kyau a riƙa nema ma yara wannan tsarin. Lokacin haihuwar yaro ka yi masa, bayan haihuwa a koya wa mahaifiyarsa, lokacin da suka zo kwanciya ta karanta musu, ta tofa musu. In ta ga yaro yana yawan kuka, watakila ko wata ta gan shi ta masa kandun baka, irin abin da ake gaya wa yara cikin gida ma, za ka ga yannai da kannewa ne, akwai ci, kalli cikinta ya yi kaza, kalli kaza. To akwai mai kandun baka sai ya kama ta, sai ka ga yaro kawai yana ta kuka, ko kaga kawai ya faɗi da masassara. To irin wannan uwa in ta iya sai ta karanta masa addu'o'i na neman tsari, irin wannan da ake karantawa. A'udhu bika bi kalimati, a'udhuka bi kalimati llahi tammat min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, da ire-iren waɗannan addu'o'i ana karanta, ana tofa musu. To wannan yana da kyau. Sannan akwai nuna halaccin yin addu'a ga wanda ma ba a same shi ba, kamar wanda yake goro ne tuzuru, bai taɓa yin aure ba, to sai ya riƙa ɗaga hannu in ya sallah yana wa 'ya'yansa addu'a. Kawo kun bai haife su ba, ya halatta tun bai haifa ba yayi wa yaran addu'a, yayi wa 'ya'yansa addu'a da jikokinsa da zuri'ansa, ba laifi. Tunda kaga ita wannan ba ta haife ta ba ma, amma gashi tana mata addu'a, wa inni u'idhuha bika wa zurriyataha, ko kuma bayan ta haife ta sai take nema mata tsari da kuma zuri'anta. To ita yan an haife ta kaga ai ba a haifi zuri'an nata ba, amma ta ce wa inni u'izuha bika wa zurriyataha, ina nema mata kariya. To ba ita kadai ba ma da na haifa ga ta a hannuna, da ita hadda zuri'anta gaba ɗaya. To kai ma kana iya mutum addu'a kuma akan haka, ce aslahaka Allahu wa zurriyataka, Allah ya gyara kai, shirya ka da kai da zuri'anka, ko da bai taɓa haihuwa ba, ba laifi akan wannan. Sannan za mu fahimci cewa ashe shedan makiyin ɗan adam ne, a yayin da ɗan adam yake neman kariyar Ubangiji, kariya daga wajen Ubangiji akan sharrinsa. To wannan ya isa ya nuna mana cewa ɗan adam babban, wato shedan babban makiyi ne ga ɗan adam. Idan aka ce shaitan, wanda ta ce inni u'idhuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim, ash-shaytan shine Abul jin, mahaifin aljanu, shine uban aljanu gaba ɗaya. Kamar da Annabi Adam shine uban yan adam, to kuma shi aljani wato shaitan Iblis kenan shine uban aljanu gaba ɗayansu. Kamar da Allah ta'ala ya ce afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu. Shin za ku riƙe shi, shi Iblis, Wa zurriyatahu, da zuri'ansa. Kaga ashe duka aljanu zuri'ansa ne. Za ku riƙe su awliya min duni, a matsayin masoya majibinta al'amuran ku ba ni ba. Wa hum lakum adu, alhalin su makiyanku ne. Kaga ashe wannan ya nuna ashe duka aljanu gaba ɗayan su zuri'a ne na shi shedan, na Iblis. Wannan ayar tana Suratul Kahfi, aya ta 50. To a nan sai malamai suka ce, to ita kalmar shaitan daga ina ma aka samu asalin kalmar? Wasu suka ce daga shatana ne, wasu kuma suka ce daga shata. Maganganu guda biyu. Waɗanda suka ce daga kalmar shatana ne, ma'anan shatana shi ne ba'uda, wanda ya yi nisa. Wasu kuma suka ce daga shata ai ghadiba, shata ya yi hushi, shi ne ghadiba. Wanda suka ɗauki wannan ra'ayi na biyu suka ce saboda shaidan a ɗabi'arsa yana saurin fushi, kuma yana da gaggawa, kuma yana da rashin bin abu a hankali. Sannan kuma bayan haka wato halitta ne wanda aka nesantar da shi daga rahamar Ubangiji. To amma abin da zai fi zama zahiri, daga kalmar shatana ne ba kalmar shata ba, domin nunun ɗin asliya ce ba za'ida ba ce. Shi yasa za ka ga kalmar shaitan ana sarrafa ta, ba mamnu'a min sarf ba ce. Zaka ana sarrafa ta kenan, nunun ɗin asliya ce. Don haka shaitan daga shatana ne, shine wanda aka nesantar da shi kenan daga rahama. To faɗinta da ta ce ash-shaytanir rajim, kalmar ar-rajim ma'anansa al-marjum. Asalin kalmar ar-rajmu da Larabci shine al-qazfu bil hijara, shine jifa jifa da duwatsu, ai ta jifan abu da dutse. Shi yasa jifan mazinaci, idan mazinaci yayi zina, wato haddin da ake masa ake ce masa ar-rajmu, saboda jifa ne da duwatsu har sai ya mutu. To akan wannan sai mu fahimci kenan a cikin wannan magana ta ar-rajim akwai isti'ara, kamar an ari kalmar ar-rajmu bil hijara ne wadda take nuni zuwa ga nesantar da wanda aka jefe shi daga rayuwa game da waɗanda aka nesantar da shi daga rahamar Ubangiji, sai zama an yi isti'ara. Domin ar-rajim a nan fa'il ne bi ma'ana maf'ul, rajim fa'il ne bi ma'ana maf'ul, ay matrud mub'adun an rahmatillah, shine wanda aka kore shi, aka nesantar da shi daga rahamar Allah. Akwai wanda suka faɗi haka. Akwai kuma malaman da suke ganin a kalmar arrajim ko kuma kalmar arrajmu yakan zo da ma'anar attardu haƙiƙatan ba tare da an yi wani isti'ara ba, yakan zo da ma'anar kora. Domin shi shedan arrajim halitta ne wanda aka nesantar da shi daga rahama. Shi kuma duk wanda aka nesantar da shi daga rahama, to shi ma guri yake ko ƙoƙari yake ya ga ya nesantar da waninsa shi ma daga wannan rahamar, musamman dan adam. To shedan tun da Allah ya nesantar da shi daga rahama, to shi ma babban gurinsa ya ga ya nesantar da wani, musamman 'yan adam wanda suke abokanan gabarsa. Domin 'yan adam makiya ne ga shedan, gabar ta samo asali tun daga kakansu Annabi Adam. Allah ta'ala ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa.
إن الشيطان لكم عدوا فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Inna shaytana lakum aduwwun, ba aduwwan ba, aduwwan ka karanta. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa, ya ce lalle shaydan a gare ku aduwwun, maƙiyi ne, fattakhizuhu aduwwa, to kuma ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, kadai yana kiran yan kungiyarsa ne domin su kasance yan wutar sa'ira. A Suratu Fatir aya ta 6. Haka wannan shine gurin Iblis, gurin shedan, yaga ya kira bataliyarsa, ya kira yan kungiyarsa zuwa wutan sa'ira. Da haka kaga shi maƙiyi ne, shi kuma maƙiyi baya fatan alkhairi wa maƙiyinsa, ba abin da yake wa maƙiyinsa fata sai hallaka. To shi yasa sai ta nema wa yarta da zuri'anta gaba ɗaya tsari daga sharrin shaidan wanda yake jefaffe, wanda yake yayi nesa da rahama, domin kada ya batar da ita, kada ya hallaka ta, kamar da Allah ta'ala ya ce wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Kuma shaidan babban gurinsa, manufarsa shine ya nesantar da su, ya batar da su, an yudillahum, ya batar da su dalalan ba'ida, to batarwa wadda take mai nisa. To a nan za mu fahimci ƙudurar Ubangiji, akwai bayanin ƙudurar Ubangiji subhanahu wataala akan dukkanin komai. Allah mai ƙudura ne akan komai da kowa.
Da haka Allah yana da kudura akan shedan, shi yasa ake neman tsarin Allah daga sharrin shedan. Allah yana da iko akan kowa har da shedan. Da haka take neman kariyar Ubangiji daga sharrin shedan, da Allah yana da kudura akan shi shedan din, ya hana shi ya cutar da ita, ya cutar da yarta da zuri'an yarta. Domin idan ba haka ba, to sai ya zamo ashe neman tsarin Allah daga shaidan din ya zama wasa, in Allah bai da kudura akan shaidan. Haka Allah yana da iko akan shaidanu, ya hana su su cutar da kai. Haka idan kai addu'a ka nemi kariyar Allah daga sharrin su, to Allah zai kare ka daga sharrin su. Ya tabbata a Sahihi Muslim, hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, ma min mauludin yuladu illa nakhasahu ash-shaytanu. Ci ba wani abin haihuwa da za a haife shi face sai shaidan ya mintsine shi, ya tsakure shi. Kawai sai zo sai ya mintsine shi. Fa yastahillu sarikhan, sai ka ji yaro ya fashe da kuka. Shi yasa da yaro ya faɗo sai ka ji ya fashe da kuka. Mugu shaidan ne ya mintsine shi, sai ka ji ya fashe da kuka. Zai fashe da kuka min naskhati shaitan, saboda wannan mintsini na shaitan. Ce illa ibna Maryama wa ummuhu, sai Annabi Isa dan Maryam da mahaifiyarsa, su kaɗai ne wanda ba su samu wannan tsakura ta shaidan ba, shaidan bai mintsine su ba. Sai Abi Huraira ya ce, iqra'u in shi'tum wa inni u'idhuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Ce in kun ga dama ku karanta wannan ayar, saboda addu'ar da mahaifiyarsu ta yi musu. Ne ya Allah, ina neman tsarinka ka tsare ta, wato ina neman kariyarka ka tsare ta da kariyarka da ita da zuri'anta daga sharrin shaidan jefaffe. Wannan addu'ar Allah ya karɓa, shi yasa shaidan bai ci nasarar wato muntsinin Maryam ba da kuma ɗanta Annabi Isa. Wanda ya tabbata a hadisi, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana nuni zuwa ga cewa addu'ar da ta yi ɗin nan ta samu karbuwa. To sai dai wannan baya lazumta dan shaidan ya muntsine ka kuma zai nuna zai batar da kai kenan, ba haka yake nunawa ba. Ci dan shi dan ka faɗo shaidan ya muntsine ka shikenan kuma zai hallaka ka, ba haka ba ne. Wannan muntsinin da ba keta ce irin tashi, shi dai ka yi kuka ya ji daɗi. Amma kuma idan har mutum ya tashi ya yi riko da hanyar kirki, ya yi aiki na musulunci, ya yi aiki da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi, ya cika zuciyarsa da imani da takawa, Allah subhanahu wataala zai kare shi daga sharrin shaidan. Shaidan ba zai iya batar da shi ba. Shi yasa Allah ya ce, inna ibadi laysa laka alaihim sultanun, bayina baka da wani iko akan su. Haka duk wanda ya zama bawan Allah mai riko da addinin Allah, to shaidan bai da iko akan shi, ko da ya muntsine shi to ba zai samu iko akan sa ba. Da haka tace inni u'idhuha bika wa zurriyataha, ina nema mata tsari da kai da kuma zuri'anta daga sharrin shaidan. Lafazin wa zurriyataha nan malamai suna cewa a abin da dalilai suke nunawa ba ta da wata zuri'a in banda Annabi Isa dan Maryam. Ita Maryam din ba ta da wata zuri'a sai Annabi Isa. Ma'ana ba a samu labarin cewa Maryam tana da wani ɗa da Isa ba. To amma shi Annabi Isa yana da zuri'a? Malamai suka ce Allahu a'lam, Allahu a'lam, yana da zuri'a ko bai da ita Allah ne mafi sani. Da ta'iwa yana da zuri'a kuma ta'iwa bai da ita. Amma mu samu wani dalili a shari'a ta manzan Allah da yake nuna yana da ko bai da ba. Duk da su a can wajen Bani Isra'ila suna cewa bai aure ba, bai kaza ba, so a wancan nasu din. Amma mu a shari'ance to ba a nuna yana da zuri'a ko bai da ita ba. Amma ko ba menene ya kasance, ita dai mahaifiyar ta ce tana nema mata tsari da zuri'anta. Wannan ta yi hakan ne bina'an alal asli wal ghalib, gini akan asali da abin da yake shine galibi. An sai ya mace idan ta girma takan yi aure kuma ya kasance tana da zuri'a, an gane. Amma shi Allah sai ya nufaci wani abu daban da wannan yar tata, wanda shine ya bata ɗa guda ɗaya, wanda shine Annabi Isa, guda ɗaya tamkar da dubu, wanda ya zama annabi manzo daga cikin ainihin manzanni. Haka a taƙaice Allah subhanahu wataala ya ce wa iz qalat imra'atu Imran, kuma ka ambaci, ka tunatar da mutane, ka tunatar da al'ummarka a ranar, a lokacin da matar imra'atu Imrana tace, matar Imrana tace, rabbi, ya Ubangiji na, inni nazartu laka ma fi batni muharrara, ni na maka bakancan abin da yake cikin ciki na a zama yantacce, fataqabbal minni, da haka ka karɓa mun wannan aikin, innaka antas samiul alim, Lalle kai mai ji ne, kai ne mai ji mai amsa addu'a, al'alim, wanda yake masani. Falamma wada'atha, yayin da ta haife ta, qalat, tace: rabbi, ya Ubangiji na, inni wada'tuha untha, ni na haife ta a matsayin ƴa mace, wallahu a'lamu bima wada'at, Allah shine mafi sani game da abin da ta haifa. Walaysa dhakaru kal untha, kuma namiji ba ɗaya yake da mace ba, ba kamar mace ba ne. Wa inni sammaituha Maryam, kuma ni na raɗa mata suna, na kira ta da suna Maryam. Wa inni u'idhuha bika, kuma ni ina nema mata kariya da kai, wa zuriyataha, da kuma zuri'anta, mina shaitanir rajim, ka kare ta da zuri'anta daga shaitan wanda yake jefaffe. Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا، كلما دخل عليها زكريا المهراب وجد عندها رزقا، قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah ta'ala ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya, kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa, qala ya Maryamu anna laki hadha? Qalat huwa min indillah, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wannan ayar kaman tafri' ne akan addu'ar da ita mahaifiyar Nana Maryam ta yi, wadda kuma abin da take mana izina da shi shine yanda aka gaggauta amsa addu'arta. Shi yasa aka buɗe da fa'un, fataqabbalaha, kamar a ce tana gama addu'ar sai Allah ya karɓi addu'ar. Ana nuna yanda Allah ya gaggauta amsa addu'arta. Dama'ir ɗin da suka zo a ciki, fataqabbalaha rabbuha, duka yana komawa zuwa ga Nana Maryam. Ma'anan taqabbalaha ay taqabbala tahriraha li baitul maqdis, ma'ana Allah sai ya karɓi wannan ‘yantarwan da aka yi mata domin hidimar Baitul Maqdis, sai Allah ya karɓi wannan. Duk da wannan bai kasance shar'antacce a shari'ansu ba. A shari'ansu, kamar da Ibn Ashur yake cewa, mata ba sa hidimar masallaci, wannan haka tsarin shari'ansu yake. Amma ita sai Allah ya karɓe ta, kamar watakila suna da wata alama da suke gane in Allah ya karɓi mutum. Da haka ita sai Allah ya karɓe ta, ya zama ita ce mace ta farko da ta fara yin hidimar masallaci. Ya ce kuma wannan kamar ishara ce cewa ita wannan wato yarinyar nan gaba za ta girma ta haifi wanda zai zo da wani abu da zai shafe da yawa daga cikin hukunce-hukuncen Attaura. To daga shi tun yanzu ma an fara, tun kafin ma a haife shi ta fara, ta zo da wani nasikhu wal mansukh. A shari'an su ba a hidimar masallaci, mace ba ta yi, amma ita ta fara, kaga ta goge wannan hukuncin. To kamar ishara ce, izina ce ake yi, to za ta haifi wanda zai zo da wani sabon hukunci, zai zo da wasu hukunce-hukunce, ko kuma da abin da zai shafe da yawa daga cikin hukunce-hukuncen Attaura, ya zo da wasu canje-canje. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Kalmar taqabbala a wajen malaman lugha ma'anansa suka ce qabila, fataqabbalaha ay qabilaha, sai ubangijinta ya karɓe ta. Shi yasa a gaba aka ce biqabulin, biqabulin hasanin, ba ce fataqabbalaha rabbuha taqabbulan ko bi taqabbulin hasanin ba, sai aka ce biqabulin. Suka ce kenan taqabbala bi ma'ana qabila ana, domin wato masdar wanda zai dace da taqabbala shine, wanda zai dace da taqabbala shine taqabbulan, shine masdarin da zai dace da taqabbala, fataqabbalaha taqabbulan. Amma qabul da aka ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin, to shi a wannan maudu'in sai zama ismu masdar ne ba masdar ba ne, a matsayin ismu masdar yake ba masdar ba ne. Kamar faɗin Allah ta'ala ne wallahu ambatakum min al-ardi nabata, wannan nabata din kaga shi ma ismu masdar ne a suratu Nuh aya ta 17. Dan Allah bai ce wallahu ambatakum min al-ardi imbata ba, sai aka ce nabata. To amma abinda za mu yi tambaya, shin kalmar taqabbala da kuma qabila ma'anansu ɗaya, ko kuma akwai wani ƙarin ma'ana a cikin taqabbala ɗin wanda zai nuni zuwa ga tsananin kulawar da aka bata da kuma kai makura wajen nuna yadda Allah ya karɓe ta? Maganganu ne guda biyu da malamai suka yi.
Wasu ka ce taqabbala ma'anansa da shi da qabila duka ma'anansu ɗaya, kaman ta'ajjaba ne bi ma'ana ajiba, ko tabarra'a bi ma'ana bari'a, ko kuma tabarra'a bi ma'ana bari'a. Kakan ce tabarra'a min fulan, ai bi ma'ana bari'a minhu. Wannan shine ra'ayin farko, suka ce duka ma'anansu ɗaya, taqabbala da qabila duka ma'anansu ɗaya. Magana ta biyu suka ce kalmar taqabbala ablagu min qabila, ta fi zama ablagu, ta fi kai makura fiye da kalmar qabila. Suka ce kuma wannan saboda abin da yake galibi anna ziyadatal mabna tadullu ala ziyadatil ma'ana. Idan aka samu ƙarin ginuwar kalma, wajen ginuwar kalma aka samu ƙari, to kan yi nuni zuwa ga ƙarin ma'ana. To da wannan sai ya zama fataqabbalaha, kalmar taqabbala a ciki akwai nuna shiddatul inaya wal mubalagha, akwai nuna tsananin kulawar da Allah ya bata da kuma irin yadda aka kai makura wajen karɓanta. Shi yasa aka yi amfani da kalmar taqabbala. Fataqabbalaha rabbuha, sai ubangijinta ya karɓe ta. Rabbuha, ar-rabbu a nan bi ma'ana al-khaliq, al-khaliq al-malik al-mudabbir, shine ma'anan rabbu, mahalicci mai mallakar halitta, mai kuma sarrafa ta, mai gudanar da ita. Idan aka raba rububiyar zuwa ga Ubangiji, abin da take nufi kenan. Sai zama ma'ananta annahu al-khaliq, annahu al-khaliq fala khaliqa ghayruhu, wal malik fala malika ghayruhu, wal mudabbir fala mudabbir ghayruhu. Sai zama shine mahalicci wanda babu wani mahalicci ba shi ba, shine mamallaki wanda ba wani mamallaki wanda ba shi ba, shine mudabbir mai gudanar da al'amurra wanda ba mai gudanarwa wanda ba shi ba. Wannan korewar bi i'tibaril itlaq ake nufi, ta hanyar lura da tadabburi na itlaqi ko mallaka ko kuma halitta alal itlaq. To fala khaliqa ala sabilil itlaq illa Allah, babu mahalicci ala sabilil itlaq sai Allah. Amma idan aka raba kalmar rabbu zuwa ga halitta, idan aka ce rabbu kaza, aka raba zuwa ga halitta, ba a raba ta zuwa ga Allah ba, sai zama in a ɓangaren abin da ya shafi halitta ne, ɓangaren abin da ya shafi halitta aka raba, ko kuma aka raba halitta zuwa ga wani Allah, ba kalmar rabbu ba. Idan aka raba halitta, tunda muka ce kalmar rabbu din ta ƙunshi abubuwa guda uku: halittawa, khalqan wa mulkan wa tadbiran, halittawa da mallakar halitta da kuma sarrafa halittar. To idan aka muka ɗauki ma'ana ta farko da ita ce alkhalqu, halitta, sai aka raba zuwa ga ɗan adam, aka ce wannan abin wane ne ya halicce shi, aka faɗi haka, to sai zama anan ma'ananta bi i'tibari taghyir wa tasyir, an ce shi ya halitta ta hanyar lura ta yadda ya canza abun, ya kuma sayyara shi, ya juya shi, ya zama wani abu daban, ba wai ta hanyar lura da asalin shi ya samar da shi daga babu ba. Dan kalmar alkhalqu ma'ananta na asali shine ijadun min al-adam, samar da abu daga babu, samar da abu daga babu, ka samar da abu daga babu. To amma akan iya cewa wani ya halicci kaza, ma'anansa ya canza abin daga kaza ya koma kaza, kamar sayyarar khashabata baban, ya mayar da katako ya zama kyaure, ya zama ƙofa, sai a ce khalaqahu, ya halicce shi, ko a ce sana'ahu. Amma asalin wannan katakon wa ya halicce shi? Allah subhanahu wataala. Domin ba wani mutum guda ɗaya da ya isa ya halicci katako, ko ya isa ya halicci ko da reshe guda ɗaya na bishiya wanda shi za a saro a yi katako da shi. To haka kuma ɓangaren almaliku, Allah subhanahu wataala shine wanda yake mallakar halitta, shine almaliku alal itlaq, mai mallakar halitta alal itlaq. Ana iya raba mulki zuwa ga wani Allah, wannan amma idafa ce juz'iyya, wanda Allah ta'ala ya ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da hannayensu suka mallaka, ko kuma a ce aw ma malakat mafatihahu. To kaga wannan duka an raba mallakar abu zuwa ga me? An raba mallakar abu zuwa ga halitta. To wannan raba mallakar abu zuwa ga halitta sai zama wannan idafa ce juz'iyya, ma'ana ba shi yake mallakar abun ba, an raba shi ne ya zama wato mulki ne muqayyadun ghayatut taqyid, wanda aka kayyade shi ghayatut taqyid, makurar kayyadewa. Mallakar abu ne amma an kayyade shi da wasu abubuwa, makuran wato kayyadewa. Ko kuɗi ka mallaka aka ce kuɗin nan naka ne, to baka da izinin ka yanda kake so da su alal itlaq.
Allah ya hana ka kashe su ta haram, Allah ya hana ka kashe su ta kaza, Allah ya hana wannan. In kai kuma kayi laifi, Allah zai maka azabar wannan. Zai tambaye ka ta ina ka samu, ta ina ka kashe. Ashe ba mulkin ka ba ne alal itlaq. Allah shine wanda yake mallakar komai da kowa. Ko da wani ɓangare Allah ya baka ya zama kai kake mallakar sa, wata ƙasa ko wani guri ko wani gari, zaka ga ba gaba ɗaya kake mallakar abubuwa ba. Mulki ne wanda yake kayyadadde, ko ya zama wata al'umma ce kake mulki, ko wani gari ko wata ƙasa. Kuma mulki ne wanda yake da farko yake da ƙarshe, saɓanin mulkin Ubangiji wanda baya da farko baya da ƙarshe. Kuma a cikin mulkin zaka ga ba yanda kake so haka ake gudanar da mulkin ba. Akwai abubuwan da baka so kuma sai su faru a mulkinka, akwai abubuwan da kake so kuma su ki faruwa, yan majalisa su ki ko fadawa su ki, kuma dole ka haƙura. Haka a cikin mulkin Allah shi ba yanda za yi wani abu ya faru ba tare da yana nufin faruwar wannan abun ba. To haka wannan akwai bambanci. To haka wajen tadabburi, haka wajen tadabburi, at-tadabburu ala itlaqihi ko fa tadabburi ala itlaqihi huwa lillahi azza wajal. Tadabburin al'amurra ala al-itlaq wannan na Allah ne. Amma shi dan adam idan aka raba masa tadabburi fa huwa tadbirun khassun mahsur, sai zama wani tadabburi ne keɓantacce wanda aka iyakance shi akan wani abu. To kaga wannan ba zai zama ɗaya da wato ainihin abin nan, ba zai zama ɗaya da na Ubangiji ba. To rububiyya ta Ubangiji nau'i biyu ce, kamar da muka saba faɗa, akwai amma akwai khassa. Amma duk lokacin da muka zo maimaitawa sai kaga mun zo da wani ƙarin wani abu akan abin da muka faɗa a baya. Shine amfanin maimaitawa din. Rububiyya akwai amma akwai khassa, kamar da Allah ya ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma a suratu Maryam aya ta 65. Wannan rububiyya ce amma, ubangijin sammai da kasai da abin da yake tsakaninsu. Akwai rububiyya khassa wanda ya ce rabbi Musa wa Harun, Allah shine ubangijin Annabi Musa da Harun, suratul Araf aya ta 122. Ga wannan rububiyya ce khassa. To a nan ma da ya ce wato rabbuha, ita ma rububiyya ce khassa. Fataqabbalaha rabbuha, sai ubangijinta ya karɓe ta, wannan rububiyya ce khassa. Amma mu sani wato duk wani al'amari wanda yake khas na abin da ya shafi rububiyya ko ma'iyya ko as-sam'u ko albasar, wanda malamai suke cewa yana kasuwa gida biyu, akwai am akwai khas. To khas ɗinsa yana kunsar am, sai dai babu akasin wannan. Mana am ɗinsa baya kunsar khas. Mana duk wanda ya kasance Allah yana tare da shi ala wajhul khusus, to kuma Allah yana tare da shi ala wajhul umum. Duk wanda ya kasance Allah ubangijinsa ne ala wajhul khusus, to ubangijinsa ne kuma ala wajhul umum. Wanda ya kasance Allah yana jinsa ala wajhul khusus, to kuma yana jinsa ala wajhul umum. Haka ɓangaren abin da ya shafi gani. Amma akwai wanda Allah zai zama yana jinsa, yana ganinsa, yana tare da shi, yana ba shi kulawa, rububiyya khassa, amma kuma banda wato ainihin wanda ake ba shi amma amma bai samu khassa ba. Yana cikin rububiyya amma, Allah yana kulawa da shi kulawa amma, yana tare da shi tarayya amma, ma'iyya amma kamar da muka faɗa, amma bai samu wancan khususiyya ba irin wadda muka ambata. Da haka malamai suka ce duk wanda duk abin da ya kasance, duk rububiyya da ta kasance rububiyya ce, wato duk rububiyya da ta kasance rububiyya ce khassa, al-khas, duk abin da yake khas ne, to ya tadammanu al-am, yana kunsar am, amma babu akasin wannan kamar da muka yi bayani. To a nan da Allah subhanahu wataala ya ce fataqabbalaha, nan an raba rububiyyar zuwa ga Maryam, an raba wato rububiyyar Ubangiji zuwa ga Maryam. Aka ce fataqabbalaha rabbuha, sai ubangijinta ya karɓe ta. Me yasa? Saboda shi Allah subhanahu wataala taqabbalaha hadha alqabul alhasan, Allah ya karɓe ta wannan karɓa mai kyau wanda ya fassara ta da biqabulin hasan. Sai Allah ya karɓe ta da wata irin karɓa, aka kawo shi na kira da a nuna karɓan ma ta musamman ce, hasanin, karɓa wadda take mai kyau. Alqabulul hasan, karɓa mai kyau daga wajen Allah subhanahu wataala, shine malamai suka ce ma'ana yassaraha lil yusra, Allah ya sauƙaƙe ta zuwa ga sauƙi, wa sahala amraha, ya sauƙaƙa al'amuranta, wa ja'alaha min khirati nisa'il alam, ya sanya ta ta zama wato daga cikin mafi alkhairi, mafi alkhairin matan duniya. Har Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani ya riskar da ita da maza, ya riskar da ita da maza a cikin gyaruwa da kintsuwa da shiruwa da yawan bautar Allah. Sai Allah ya riskar da ita da maza a cikin ayan Qur'ani.
Yace fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa saddaqat bi kalimati rabbiha, ta gaskata game da kalmomin ubangijinta, wa kutubihi, da littattafansa, wa kanat min alqanitin, kuma ta kasance daga cikin masu yawan ibada. Ka lura, min alqanitin Allah ya ce, bai ce wa kanat min alqanitati ba, sai aka sa ta cikin maza, ba a sa ta cikin mata ba. Ba a ce wa kanat min alqanitati, sai aka ce wa kanat min alqanitina. An gane ko? Ta kasance daga cikin masu yawan ibada, alqanitin maza. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa kamala min ar-rijali kathir wa lam yakmul min an-nisa'i illa Asiya imra'atu Fir'aun wa Maryam ibnata Imran, wa inna fadla Aisha ala an-nisa ka fadli sarid ala sa'ir at-ta'am. Manzon Allah yake cewa sun samu kamala daga cikin maza, maza da yawa, mana maza da yawa sun samu kamala. A cikin maza an samu da yawa wanda suka samu kamala, amma walam yakmul minan nisa'i, ba a samu wanda suka samu kamala ba a cikin mata sai wa'annan matan, illa Asiya mar'atu Fir'aun, sai Asiya matar Fir'auna, wa Maryam ibnati Imran, da kuma Maryam ɗayar gidan Imran. Su ne matan da suka samu kamala. Sai ce wa inna fadla Aisha ta ala nisa, falalan da Aisha take da shi akan sauran mata, ka fadli sarid ala sa'ir ta'am, kaman falalan da abincin sarid yake da shi akan sauran abinci. Abincin sarid wani abinci ne da suke yin sa kaman biredi, a yi masa romo da nama a haɗa shi ana cin sa, shine abinci mafi daraja a wancan lokaci. Hadisin Bukhari ya fitar da shi a kitabu hadisul anbiya, babu qaulillahi ta'ala wa daraba Allahu masalan lil ladzina amanu, hadisi mai lamba 3411. Muslim ma ya fitar da shi a kitabu fada'il sahaba, babu fada'ili Khadija, babu fada'ili Khadija Ummul mu'minin radiyallahu anha, hadisi mai lamba 2431. Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan, sai ubangijinta ya karɓe ta da wani irin karɓa mai kyau, wa ambataha nabatan hasana, sannan kuma ya tsirar da ita wato tsirarwa wadda take mai kyau. Wannan kalmar ambataha mun san ana amfani da ita ne akan abin da ya shafi tsiro, shuka ta fito ta yi abin nan, ta fito ta girma ta yi yabanya. Shi da malamai suka ce shin za a mayar da kalmar ambata zuwa ga ma'anansa a fassara shi bil ma'ana, ko kuma za a fassara shi bil ilal hissi, za a mayar da shi ilal ma'ana ko za a mayar da shi ilal hissi? In mun mayar da shi ilal ma'ana sai zama ambata hana batan hasana, ma'ana a wajen kamala Allah ya tashe ta tashi mai kyau wajen ba ta kamala, ya mayar da ita mace mai ladabi, mace mai iffa, mai kamun kai, mace mai kunya da sauran abubuwa irin wanda ake buƙata na ɗabi'u da halaye na ƙwarai da yawan ibada. Kuma ta iya ambata hana batan hasana ya zama bai itibaril jisim, ta hanyar yadda Allah subhanahu wataala ya lura ya gina jikinta, ma'ana Allah subhanahu wataala ya haɓaka jikinta tanmiyatan jayyida, ma'ana haɓakawa wadda take mai kyau, bata samu wani wato wata nakasa a dangance da abin da ya shafi halittar jikinta ba da kuma yadda ta tasa. Har ma aka samu wasu daga cikin malamai suna cewa mai yawa maganan an samo ta ne daga Bani Isra'il, suna cewa innaha tanmu fil ami ma yanmuhu ghayruha fi amaini, wato ita takan yi girma a shekara guda irin girman da waninta sai ya yi shekara 2 ya yi shi. Duk wanda ba ita ba sai ya yi wannan, sai ya yi shekara 2. Ita a shekara guda za ta yi girman da sai ka yi shekara 2 kai da ba ita ba sannan ka yi wannan girman. Ma'ana dandanan dandanan Allah subhanahu wataala ya tasa ta, wato ta tasa ta girma da wuri. To wannan maganan a irin maganganu ne da ake samu su daga Bani Isra'il. A nan za mu fahimci cewa Allah subhanahu wataala sami'un ne, qaribun ne, mujib. Allah mai ji ne, makusanci ne, mai amsa addu'a. Domin gashi wannan matar Imratu Imran ta yi addu'a kuma Allah ya amshi addu'ar ta nan take. Dama Allah yau bayansa alƙawari to idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, idan bayanka suka tambaye ka game da ni to ni ina kusa. Wajibu da'awata da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira, addu'ar mai addu'a a lokacin da ya roƙe ni. Da haka ta yi addu'a, Allah subhanahu wataala ya karɓa mata. Sannan muna fahimtar cewa Allah subhanahu wataala ya yi ma wannan jaririyar baiwa da abubuwa guda biyu. Abu na farko alqabulul hasan, na biyu kuma annabatul hasan.
Da haka Allah ya karɓe ta karɓa mai kyau, aka kuma tashe ta wato tasawa mai kyau. Sai ya kasance a cikin wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya ni'imta ta da shi akwai tanmiyatan li akhlaqiha wa li jismiha, ta samu bunƙasuwa a cikin ɗabi'unta da halayyarta, ta samu bunƙasa cikin ɗabi'u da halaye da ƙoƙarin ibada, sannan kuma ta samu wannan bunƙasuwar a cikin gangar jikinta, hatta wajen tasawa da girma, wato ta Allah subhanahu wata'ala ya ba wa jikinta kulawa wajen yadda ta tasa ta girma da wuri. Sannan muna fahimtar caccanzawar mutum, halittar mutum, mutum ya caccanza tun yana ƙarami ya zama babba, tun yana kwance bai iya tashi ba ya iya zama, ya iya tashi tsaye tatata, ya iya gudu har ya girma. Wannan abu ne da Allah subhanahu wata'ala yake kulawa da shi. Duk wannan abu ne da yake faruwa da umarnin Allah. Da Allah ya ce wa ambataha nabatan hasana. Abinda muke amfani da shi na abinci da muke ci da kuma kulawa da ake bawa jarirai, wannan duka sababi ne. Abincin da za a bashi, a bashi madara ya sha, a bashi abinci ya ci, kai ma ka ci abinci, da kulawa da ake bashi, a sa ido a kansa kar ya fada, kar ya hallaka, kar ya, wannan asbab ne. Amma al-musabbibu huwa Allah, wanda yake musabbabi shine Ubangiji, shine Allah subhanahu wataala. Idan Allah ya so yaron wani abu ya same shi, sai ya ƙwace maka dubara. Kana can hankalinka yana wani waje, sai kaga ya fada wani waje ya hallaka. Wannan kenan. Ko ga yaro ana ta bashi abinci yana ci yana ci, amma kuma yana ramewa. To ana samun irin wannan. Ashe duk wannan abubuwa daga Allah, abincin da ake ci da kulawar da ake ba yara duka sababi ne, amma musabbabin shine Ubangiji, shine wanda yake sabbaba al'amura, domin shine yake kawwana dan adam, kuma shine wanda yake tsirar da shi, ya tasa shi, ya tashi irin tashin da yake so. Allah subhanahu wataala ce fa ambataha, wato fa taqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, sai ubangijinta ya karɓe ta da karɓa wadda take mai kyau. Wa ambataha nabatan hasanan, ya tasar da ita tasawa wadda take mai kyau. Wa kaffalaha Zakariya, kuma annabi Zakariya ya rene ta. Wannan kaga ita ma sauƙaƙewa ce ta Ubangiji, domin Allah subhanahu wataala ya yassare mata wanda zai rene ta annabi ne, manzo daga cikin manzanni. To ko shakka babu dan adam idan ya kasance wanda zai rene shi mutumin kirki ne, wanda yake kan hanya madaidaiciya, to wanda zai zama sababin gyaruwar yaron da kuma miƙewarsa. Idan kuma wanda zai reni yaro fasiki ne, lalataccen mutum ne, to zai iya canzawa yaron tunani. Fa abuwahu yuhawidanihi aw yunasranihi aw yumajjisanihi. Yara sukan tashi da fidira, iyayensu ne suke mai da su Yahudawa ko Nasara ko Majusawa ko wani abu irin wannan. Idan yaro ya tashi a hannun fasiki, to wannan zai yi tasiri akan yaron, shi ma ya tashi a matsayin fasiki. Shi yasa malamai suke cewa baya halatta a bar yaro ɗan reno a hannun mutumin da aka san ba zai kare shi ba, ba zai kuma inganta rayuwarsa ba, ko da mahaifinsa ne. Idan aka ga aka je aka ga ba mutumin kirki ba ne, ana iya kwacewa a ba mahaifiyar, ko da shi ya fi cancanta, a ƙwace a ba a mai da shi wajen mahaifiyarsa, ko a sa shi inda zai samu kulawa. Ana iya yin wannan ababin hadana. Ana iya ƙwace yaro daga hannun wani da aka ga bai cancanta ya riƙe shi ba, a sa hannun wanda ya cancanta. Duk wanda yana na ababin hadana, malaman sun yi magana akan wannan. Allah ya ce wa kaffalaha Zakariya, Zakariya ya rene ta. Wannan ƙira'a ce wadda take sananniya, wadda take cikin mushaf da yake hannunmu, wadda ita ce malam ya karanta. Wa kaffalaha Zakariya, ita ce wadda take a cikin wannan mushafi da muka karanta yanzu. Amma dai ba ita ce ƙira'ar jumhur ba, ƙira'a ce ta Hamza da Hafs an Asim da Imam al-Kisa'i da Khalaf, su suke da wannan ƙira'a ta wa kaffalaha Zakariya. Wannan ƙira'an su ce. To sai ta kasance kaffala a nan nasibati li maf'ulaini. In ya zo da lafazin kaffala za ta yi maf'ul biyu nasaba. Maf'ul na farko shine wannan hawun din, wa kaffalaha shine maf'ul na farko. Maf'ul na biyu Zakariya shine maf'ulun bihi na biyu. Sai zama fi'ilin yana daga cikin akhawatu kasa, fi'ilin kasa shi ma yana ta'addi zuwa ga maf'ul bihi guda biyu. Zai ka ce kasa Muhammadun ibnahu sauban, kaga sai ka bashi maf'ul bihi guda biyu. Wannan kenan. To yana daga cikin babunsa. To sai zama da wannan ma'anar, ma'ana sai Allah ya sanya annabi Zakariya ya rene ta. Alfa'il a nan shine Allah. Kaffalaha Zakariya, sai Allah ya sanya renanta a hannun Zakariya. An gane wannan? Sai zama Zakariya shi ma maf'ul bihi ne, ba fa'ili ba ne ba ana da wannan kira'ar.
To akwai ƙira'a ta biyu, wa kaffalaha Zakariya da alhamza ƙarshe. Shi ma dai Zakariya maf'ul bihi ne, amma nan akwai alhamza, sabanin ta farko Zakariya bi alifin maqsura, wannan kuma sai aka kawo shi da alif mamduda, Zakariya tare da alhamza. Ita kuma ƙira'a ce ta Abubakar an Asim, wa kaffalaha Zakariya. Bambanci da yake tsakanin biyun, ƙira'an farko alif maqsura, ƙira'a ta biyu alif mamduda. To akwai ƙira'a ta uku kuma, wa kafalaha Zakariya, wa kafalaha Zakariya. Kafalaha sai zama anan Zakariya fa'il ne, an gane mana, sai Zakariya ya rene ta. Wa kafalaha Zakariya, sai Zakariya ya rene ta, an gane. A waccan kuma sai Allah ya sanya Zakariya ya rene ta, sai Allah ya sanya renonta a hannun Zakariya. Wannan kuma sai Zakariya ya rene ta. Akwai kira'a ta huɗu, wa kafalaha Zakariya, Zakariya'u, wa kafalaha Zakariya'u. To ita ce kira'ar jumhur, ita ce kira'ar jumhur wannan. Sai ya kasance bambancin da yake tsakanin waccan ta ukun da wannan ta hudun shine wato alqasr wal mad. Can an kawo da qasr, nan kuma an kawo da wato alif wadda take mamduda. Wa kafalaha Zakariya, wa kafalaha Zakariya'u. To wannan ta ƙarshen ita ce qira'ar jumhur, an kawo ta bit takhfif, wa kafala, wa kafalaha, sannan tare da alhamza mamduda, shine Zakari, Zakariya'u, sannan bin raf'i, Zakariya'u din ayi masa ruhu'a. Sai ya kasance Zakariya tumaddu wa tuqsar, ana yi masa madda sannan ana kawo shi bil qasr. Sannan kafala tukhaffaf wa tushaddad, ana kawo shi bit takhfif a ce kafala, ana kawo shi bit tashdid a ce kafala. I'rabi kuma za a yi shi ne ala hasbil mawdi, da gwargwadon mawdi'in da ya zo, to haka za ka yi li'irabin saka mana muka faɗa. Akwai inda Zakariya zai zo a matsayin maf'ul bihi, akwai kuma inda zai zo a matsayin fa'ili. Ma'anar kafalaha ai sara kafilan laha, sai ya kasance shine mai kulawa, Allah ya sanya shi zo mai kulawa da ita. Ma'anan kafalaha ai ja'alaha kafilan zakari, abin nan ai ja'ala kafilaha Zakariya. Kafalaha na farko, kafalaha sara kafilan laha, ya zama shine mai kulawa da ita. Na biyun kuma ja'ala kafilaha, Allah sai ya sanya mai kula da ita Zakariya, shine Annabi Zakariya. Malamai suka ce Zakariya ɗaya ne daga cikin annabawan Bani Isra'il, wanda nasabarsa tana tikewa zuwa ga Annabi Suleiman dan Dawud, wanda ya kasance yana aure da ‘yar uwar mahaifiyar Maryam, ‘yar uwar mahaifiyar Maryam. To sai ya kasance dalilin da ya sa renanta ya shigo hannunsa natija ce ta ƙuri'a da aka yi tsakanin shi da wanda suke kwaɗayin su masu reneta na masu kula da shi wannan masallaci na Baitul Maqdis. Abin da yake nuni zuwa ga wannan ƙuri'ar, aya tana can gaba: zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim idh yaqtasimun. To ita ce ta yi ishara zuwa ga ƙuri'a aka yi har ya zama Annabi Zakariya shine wanda zai rene ta. Malamai suka ce mahaifiyarta Hannatu, lokacin da ta haifi Maryam, sai ta sa ta cikin zane, ta ɗauke ta, sai ta kai ta masallacin Baitul Maqdis, sai ta ajiye ta a gaban al-ahbar, a gaban manyan malamai nasu su wato Bani Isra'il. Suna lokacin suna gurin Baitul Maqdis, sai ta ce musu: "Ga yarinyar da na yi bakance nan, ku ɗauka." Kowa sai ya zabura, sai aka fara tanafusi, kowa da cewa shi zai rene ta, wannan na cewa shi zai rene ta, saboda ta kasance 'yar shugabansu ce. To sai Zakariya ya ce musu: "Ni na fi cancanta, ni na fi cancanta da ita, ana a haƙƙu biha, ni na fi cancanta da ita. Me yasa? Saboda akwai ƙanwar mahaifiyarta a gurina ko yayar mahaifiyarta kenan, ni na fi cancanta in rene ta." Suka ce: "A'a, mu ba mu yarda ba, sai dai a yi ƙuri'a." Shi ne aka je aka samu wani kogi, kowa ya zo da alƙalaminsa, aka jefa cikin ruwa, duka nasu ya nitse, sai na Annabi Zakariya ya ɗago sama. Ana ɗaukowa sai aka ga sunan Zakariya. To sai zamo shine wanda zai rene ta. Wannan duka daga Bani Isra'ila ne aka samu duka wannan bayanin. Amma dai Allah ya tabbatar da cewa ƙuri'a aka yi ta faɗo hannun Zakariya a cikin waccan aya da muka yi ishara. To anan sai mu fahimci cewa Allah subhanahu wata'ala ashe yakan sauƙaƙe wa ɗan adam wanda zai kula da shi cikin mutane wanda suke mafi alkhairi, sai zama wannan shine sababin bashi kariya ɗin daga sharrin shaiɗan. Daga cikin sababba na ba ta kariya daga sharrin shaiɗan wanda mahaifiyarta ta roƙa mata shine sanya ta a hannun Zakariya. Kaga tun daga nan ta fara samun wani sababi da za ta samu kariya daga sharrin shaiɗan. Sannan akwai tabbatar da khadana, Wato akwai tabbatar da alhadana, wato shine renon yaro. Ana iya ɗaukan renon yaro a ba a sa hannun wani wanda ba mahaifansa ba su kula da shi saboda wani dalili. Allah ya ce wa kaffalaha Zakariya. Zakariya shine wanda ya jibinci lamarin renonta. Gaba ta gaba, kullama da khala alaiha Zakariya al-mihrab. Sai mun zo darasi mai zuwa za mu tashi kanta insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.